Labaran duniya. Labarin namu zai fara da ƙasar Iran, inda rundunar sojin Iran ta bayyana cewa za ta kare muradun ƙasa, kadarorin gwamnati da muhimman gine-gine a daidai lokacin da Amurka ke nuna cikakken goyon baya ga masu zanga-zangar adawa da gwamnati a cikin ƙasar ta Iran. Wannan na zuwa ne bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazana mai tsauri ga shugabannin Iran dangane da yadda suke murƙushe zanga-zangar jama'a. A cikin wata sanarwa da kafafen yada labarai masu kusanci da gwamnati suka wallafa, sojojin Iran sun zargi Isra'ila da wasu ƙungiyoyin ta'addanci masu adawa da ƙoƙarin haddasa rikici da lalata tsaron ƙasar ta Iran. Gwamnatin ta Iran na fuskantar mafi girman zanga-zanga cikin shekaru da dama sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a ƙasa. Sanarwar ta ce rundunar sojin Iran ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan ƙasa, wato Ayatollah Ali Khamenei, tare da sauran rundunonin tsaro za su sa ido kan duk wani motsi na abokan gaba tare da kare muhimman ababen more rayuwa da dukiyoyin jama'a ba tare da sassauci ba. Haka kuma rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC ta Iran ta jaddada cewa kare nasarorin juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979 wanda ya kafa ƙasar Iran ta yanzu da tsarin dokokinta abu ne da ba za a tattauna ba, inda ta bayyana hakan a matsayin jan layi, duk kuma wanda ya tsallaka zai kwashi kashinsa a hannu. Wannan na zuwa ne yayin da aka katse sassan yanar gizo na intanet a sassa daban-daban na ƙasar domin hana yaduwar zanga-zanga. A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana a shafinsa na X cewa Amurka na goyon bayan jaruman al'ummar Iran masu neman canji. Sai dai jagoran na Iran Ayatollah Khamenei ya mayar da martani inda ya kira masu zanga-zangar da masu barna, yana mai zargin Amurka da ƙasashen Isra'ila da tsoma baki. Sai dai kuma ƙungiyar Amnesty International ta ce katse yanar gizo na nufin ɓoye take haƙƙin ɗan adam da ƙasar ta Iran take yi. A wani labarin kuma, Trump, shugaban Amurka Donald Trump ya sake tayar da ƙura a fagen siyasar duniya bayan da ya bayyana cewa Amurka na buƙatar mallakar yankin Greenland domin hana Rasha da China samun iko a yankin. Trump ya faɗa hakan ne yayin amsa tambaya daga kafar yada labarai ta BBC a Washington. Trump ya ce ba za a iya kare tsaro ta hanyar yarjejeniyar haya ba, sai dai ta hanyar cikakken mallaka, inda ya ce Amurka za ta yi iya yinta ta ɗauki mataki ta hanya mai sauƙi ko mai wahala. Wannan furuci na Donald Trump ya jawo martani mai zafi daga Denmark da kuma al'ummar yankin Greenland, inda suka jaddada cewa yankin ba na sayarwa ba ne. Shugabannin jam'iyyun siyasa a Greenland sun fitar da sanarwa tare da nuna cewa ba sa son zama 'yan Amurka ko 'yan Denmark, illa kawai suna son su kasance 'yantacciya ƙasa ta Greenland. Sun ce makomar yankin dole ne ta kasance a hannun mutanen Greenland kaɗai, ba tare da matsin lamba daga wata ƙasa ba. Yankin Greenland dai yana da muhimmiyar matsayi a taswirar tsaron duniya, musamman a yankin Arctic na arewacin duniya, inda ake amfani da shi wajen gano makaman linzami da sa ido kan zirga-zirgar jiragen ruwa. Amurka dai yana da sansanin soja a Pituffik, inda sojojin Amurka ke aiki tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Ƙasashen ko kuma hukumomin tsaro na irin na NATO da na Tarayyar Turai sun goyi bayan ƙasar Denmark, suna jaddada cewa dole ne a mutunta ikon ƙasa da ƙasa da dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai masana na ganin wannan batu na iya ƙara tsamin dangantaka tsakanin manyan ƙasashen duniya, a cewar rahoton BBC News. Idan kuma muka koma ƙasar Siriya, za mu ji cewa rundunar sojin ƙasar ta Siriya ta sanar da cewa ta ƙwace yankin Sheikh Maqsoud a birnin Aleppo, wanda shine yankin Kurɗawa na ƙarshe a birnin. Wannan na zuwa ne bayan gazawar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a farkon makon nan.
Gwamnatin ƙasar Siriya ƙarƙashin shugaba Ahmad al-Shara'a na ƙoƙarin haɗa ƙasar ƙarƙashin jagoranci guda bayan shekaru 14 na yaƙin basasa. Sai dai ƙungiyoyin Kurɗawa sun nuna rashin amincewa, musamman saboda shakkun da suke yi game da gwamnatin da ke da asalin mayaƙan Islama. Kurɗawan sun musanta cewa sojin gwamnati kuma sun ƙwace yankin gaba ɗaya, suna cewa har yanzu suna da ikon tsaro a wasu sassa. Faɗan da ya ɓarke ya yi sanadin mutuwar fararen hula aƙalla tara, tare da tilasta sama da mutane 140,000 tserewa daga gidajensu. Jakadan Amurka na musamman a yankin, Tom Barrack, ya bayyana cewa ana ƙoƙarin dawo da tsagaita wuta tare da janye dakarun Kurɗawa cikin lumana daga Aleppo. Amurka da ƙasashen duniya sun nuna damuwa kan halin da fararen hula ke ciki a yankin. Masana harkokin Gabas ta Tsakiya kuma na ganin wannan rikici na iya sake janyo sabon babi na rashin zaman lafiya a ƙasar ta Syria, musamman idan aka kasa cimma matsaya tsakanin gwamnati da Kurɗawa, kamar yadda rahoton Reuters ya bayyana. A wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga manyan kamfanonin man fetur na duniya da su zuba jarin fiye da dala biliyan 100 a Venezuela, yana mai tabbatar musu da cikakkiyar kariya daga gwamnatin Amurka. Trump ya bayyana hakan ne a fadar White House yayin ganawa da shugabannin kamfanonin mai na duniya, inda ya ce kamfanonin ba za su yi hulɗa kai tsaye da Venezuela ba, sai dai da gwamnatin Amurka. Wannan na zuwa ne bayan sojojin Amurka sun ƙwace wasu tankokin dakon man ƙasar Venezuela. Kamfanoni kamar su Chevron, Exxon Mobil da ConocoPhillips sun halarci taron, sai dai shugabanninsu sun nuna shakku. Shugaban Exxon Mobil na harkar man fetur, Darren Woods, ya ce har sai an samu cikakken tsarin doka da kariyar jari, Venezuela ba ta dace da zuba jari ba a yanzu. Masana irin su Benjamin Rad daga UCLA sun ce har yanzu akwai haɗari saboda rashin tabbas na siyasa a Venezuela. Shi kuwa Tyson Solocom daga Public Citizen, wata ƙungiya, ya soki matakin na Trump, yana kiransa da mulkin mallaka ta hanyar tattalin arziki. Amma duk da haka, ana tattaunawa kan yiwuwar dawo da hulɗar diflomasiya tsakanin Amurka da Venezuela, yayin da masana ke gargaɗin cewa idan kuɗaɗen man ba su amfanar da al'ummar Venezuela ba, rikicin tattalin arziki na iya ƙara tsananta, a cewar rahoton Al Jazeera News. Masu sauraro, da yanzu muka kawo ƙarshen labaran namu. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a wani lokaci domin samun sahihan labarai masu inganci daga wannan tasha tamu ta Labarin Duniya TV.